Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani ku da kun sani. Na ce ba kun san yanzu ba komai ne ina yi maganan shi ba. Amma abin da ya kama in yi magana, zan yi magana a kan shi. Saboda yanzu ƙasa ba lafiya ba, ni ma ban da lafiya ba. Kun gani masu ƙona turaren wuta, kun gani abin da gawayi ya mun, na ƙona gawayi kan ga muku yayi ɗil sai fuska na. Ina ce wani bayani, jama'a Allah, ba wani abu ne ba. ASUU, ASUU, ban taɓa maganan ku ba. Amma kafin fara yi da ku, gwamnatin Najeriya, malamin da ya koyar da kai bai kamata ka ji da shi ba. Malamin ka kamar mahaifinka nufa. Magana Allah, maganan gaskiya. Malaman mu kayan iyayen mu nufa. Sannan a ƙasar nan ba wanda ana tauye mishi haƙƙi kamar malamin makaranta ba. Na rantse da Allah, daga firamare zuwa jami'a, mutum na yi shekara 10 yana ta jami'a a Najeriya. Sannan kuma mutane masu kuɗi sun ɗauka yayansu sun kai su ƙasan waje, talaka ya ce ba haka ba. Aya jama'a Allah, za a yi yaya ne ne? Magana Allah, maganan gaskiya. Gwamnatin Najeriya, federal government kenan ba. Mutanen nan sun yi aiki, sun yi aiki, sun ce ko ba biya su ni ba. Ni ban so ina haƙa maganan da ya riga ya wuce ba, duk da wannan bai wuce ba. Kuɗin albashinsu bai taka kara ya karya ba, sannan kuma su yi ta koyar da yara abu ba biya su ba. Yanzu sun ce ba za su yi ba, kuma kuna ga laifin su, kuna magana a kotu wai maza su koma kafin ku sasanta. Magana Allah, maganan gaskiya, kuma ba kuma kan ku adalci ba fa. Ofishin da kuna zaunan nan fa, ba dan su ba, ba za ku samu ilimin da za ku iya zama a ofishin nan ba. Ku kuma malama su ayasa ba kwa yi haƙuri ba, ku tausama 'ya'yan zamani. Duba abin da na faru a titi, mu ne shaye-shaye, mu ne yi sata, mu ne kilimasho. Na rantse da Allah, matasa ne suna yi. Duba yara ƙanana suna yi sata. Kowa yanzu abin ba magana ba, maganan shaye-shaye kada arewa ma ta ji labari ba. Wanda bai iya riƙe sigari ba yanzu ya sha. Na rantse da Allah, ina gaya muku maganan gaskiya. Saboda haka don Allah ku tausaya ma yaran nan, ku tausaya mana gaba ɗaya. Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ku kuma matasa da kuna yin kuka wai ASUU, ASUU, a koma, a koma. Kun ga mutanen da suna aiki hannu, ku ba ku yi amfani da hannunku ku yi aiki ba. Banda maganan makaranta, na ga wani da an shiga ASUU nan ya fara toya soya doya da ƙosai ne. Sai kun ga cinikin da yana yi, an ɗauka shi a yanar gizo ma na gani. Ai haƙuri abin ku haɗin kwali da na fita. Kuna ji ni ho, magana Allah, maganan gaskiya, masu ɗinkin takalmi yanzu suna nan, ba ɗinkin takalmi ba, sa yi takalmi ma da kansu. Masu gyaran waya suna yi, ga abin da zaka koya online. Mutane na ta yi abin hannu, wasu sun koma gona. Ko an koma makaranta za ku ci gaba da yi wannan abun. Amma tun Allah ina roƙo ne ku yi haƙuri a sasanta maganan nan. Na ce wani bayani, Federal Government, ASUU, ku yi haƙuri abin ku sasanta. Gashi ma na ji gona na, gonan Nasarawa, shi ya ce zai biya kuɗin ma in kashi ya ne ana ni ban ya a cikin biliyan 1 ba, ya ba su miliyan 200. Mutanen nan ina ga ba su karɓa ba, sun ce wai abubuwan ƙa'idodin da an bayar su suna da ma ƙa'idodi. Har gona na ya yi fushi fa, amma ina ga za su sasanta. Shi ya ce zai biya malaman jami'an Nasarawa a Keffi ba, ya ce su yi haƙuri su koma, amma har yanzu suna kan sasanta. Na ce wani ku yi haƙuri ku sasanta, yara su koma makaranta ba, ban ya ba.